Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 15 ga watan Jumada Thani shekara 1447 bayan hijiran gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Nuwamba shekarar, wato Disamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ce babban burinsa ya kasance ya jagoranci samarwa dukkanin 'yan Najeriya abubuwan da suke buƙata. Dangote ya bayyana haka ne a jiya Juma'a bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadarsa da ke Abuja kan tattalin arziki da muhalli. Hukumar kashe gobara a Kano ta tabbatar da rasuwar wata yarinya mai shekaru 10 sanadin gobara a ƙaramar hukumar Nasarawa, da kuma wasu mutane uku da suka faɗa rijiya a ƙaramar hukumar Bichi, sai wani yaro shi ma da ya rasu bayan faɗawa rijiya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, duka a jihar. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, shine ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin duka sun faru a jihar, wato a jiya Juma'a. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Ali ya musanta yin rakiyar gwamnan jihar Abia Alex Otti yayin ziyartar Nnamdi Kanu a gidan yari. Mai magana da yawun gwamna Abubakar Bawa ne musanta, wanda ya bayyana labarin a matsayin labarin ƙanzon kurege. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto sun ce sun kama wasu mutane da ake zargi da ɗaukar nauyin masu garkuwa da 'yan wato mutane da kuma 'yan bindiga a jihar da ma maƙwabta. 'Yan sandan sun kama mutane uku a ƙaramar hukumar Tangaza a jihar bayan da aka gano suna da hannu wajen ɗaukar nauyi da taimakawa 'yan bindiga a jihar. Sannan sun kama wasu mutane da ake zargi da satar shanu. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno sun kuɓutar da wasu yara biyu da aka yi garkuwa da su a Jambulo da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar. An yi garkuwa da yaran ne masu shekaru 4 da kuma 5 a ranar Alhamis, kamar yadda kakakin 'yan sandan ya shaida. Sai dai ba su yi nasarar kama masu garkuwan ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan mutum kowa da kowa, suna na Bakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu wuni lafiya.